Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Badakala. Kama kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Badakala kashi na 58. Wani kallo ya bi shi da shi na son gano abin da yake nufi shi kan shi, sai da ya ji bugun zuciyar shi ya karu. Da sauri sauri, cike da mamaki da tsoron abin da zai faɗa, ya ce, "Ammar, kar da ka ce mini kankana kake so." Rintsa ido ya tare da buga taguman rashin jin daɗi. Ya jima haka kafin ya buɗe ido ya kalle shi. Wata iska ya furzas mai zafi tare da ɗaga kafaɗu ya ce, "Amna duniya ta ce, uwar ‘ya'yana ce, kwanciyar hankali na ce da farin ciki na. Ƙaramin abu idan ya girma ta gaban rayuwata marar daɗi, gurinta nake zuwa na samu natsuwa. Ba zan iya mata butulci ba har na bari ta san abin da ke zuciyata ba. Hamna kuma ita ce burin zuciyata, abincin ruhina, sannan mafarkina. Su biyun sun sa ni tsakiya, ban san ya zan yi ba. Su ne ƙaddarata. Na ɗauka da hannu biyu har na ga yadda Ubangiji zai yi da ni." Yana gama faɗa ya bar wurin. Da kallo ya bi shi, sai ya ji kamar ya zubar masa da hawaye. Shi ma cikin ƙwarin gwiwa ya shiga wajen hajjiyan don faɗa mata abin da ke ran shi babu ɓata lokaci. Bayan sun gaisa yake sanar da ita shi fa yana son ƙara aure. Cike da mamaki ta shalele, "Aure kuma? Yaushe aka yi auren naku da har za ka ƙara wani? Umaimar bata kwantar maka da hankali ne?" Cikin turo baki ce, "Hajiya, kawai ina so na ƙara auren ne, don Allah kada ki hana ni." Girgiza kai ta ita ce, "Ba zan hana ka ba, amma faɗa min wace yarinya ka samu?" "Farisa," ya faɗa ko kallon ta bai ba. Kankance ido ta ce, "Wai me yasa ba kwa ganewa ni yaran nan? Shaleliya, za ka yi min haka? Wace Farisa kuma? Yarinyar da ko jinin al'ada yanzu ne ta fara shi?" Kallon ta ya ce, "Eh, ita hajiya, a hakan te mini, wallahi ina so. Ka yi haƙuri Shalele, ka nemi wata. Ba zan yarda a sanadiyyar ku ba na rasa ji da kaina da ɗaukaka ta ba." Kallon ta da matuƙar mamaki, amma da ya tuna abin da Amar ya faɗa masa sai ya ce, "Hajiya, ɗaukakar ki yanzu akan haka ne zaki hana mu abin da zuciyarmu ke so?" Shiru ta masa, sai kawai ya ce, "To hajiya, me yasa ba kya son aure na da ita?" "Saboda kakarta tsohuwar karuwar ce, ita kuma wannan rayuwar tana bin ahalina kamar yadda 'yan biyu ke bin mahaifa. A dalilin auren Farisa kana iya haihuwar yaran da za su addabe ka." Gan cikin jinjina kai ya ce, "Haka ne, na gani kam. To amma hajiya, ta yaya su tanti Zainabu suka samu Junaidu ta wannan hanyar, bayan kuma hakan ba ɗabi'ar zuri'arki ba ce? Ko dai zama da hajiyar?" Cak ya tsaya da maganarsa saboda hannun da ta ɗaga da niyyar marinsa, sai kuma ta tsaya. Kallon shi ta yi ido jajir kamar za ta yi kuka, ta nuna masa ƙofa ta ce, "Fita, fitan man a ɗaki." Miƙewa ya kalle ta ya ce, "Ki yi haƙuri hajiya, Umaima ba irin matar da nake so ba ce, ba zan iya haƙurin zama da ita ba gaskiya, har baƙin cikin ta ya kashe ni. Ki taimaka ki yarda da aure na da Farisa." Fita ya rufe mata ɗakin. Zaune ta yi kan gado ta fara wa kanta karatun nutsuwa. Wata rana fa komai zai iya fitowa in ta wasa. To meye mafita da ya wuce ta amince da buƙatar su? Take ta sa zuciyarta ruwan sanyi, ta ɗauki niyyar gyarawa ko don kar a mata dariya ma. Da daddare kowa ma yana harkar gaban shi, ya wuce ɗakin Ummi da ta kira shi a waya. Ta ce ya zo. Da sallama ya shiga ya zauna, ce, "Ummi, gani, kin ce na zo." A hankalce ta kalle shi ta ce, "Amma da izininka aka je Baba Inus, aka kai Baba Inusa asibiti?" Kallon ta ya ce, "Ummi, kafin na yi taimako sai na nemi izinin wani? Kawai na ga yana buƙatar kulawar asibiti ne, shi yasa na ɗauke shi. Amma ka san hakan me zai iya jawowa kuwa? Me yasa baka tsoron abin faɗa ne?" Nisawa ya ce, "Ummi, ba haka ba ne. Kamar yadda za mu iya bayar da komai namu ga Alhaji matsayinsa na kakanmu, haka shi ma Alhajin wani ƙaramin abu ne da ya faru tsakanin su shekara da dama. Mu ba mu san komai ba, bai kamata mu taya su hura wutar ba." Cikin daga murya ta ce, "Ammar, ina so ka sallame shi daga asibitin nan ka kai shi wata, ko kuma ka mayar da shi gida.
Ka ci gaba da bashi kulawar. Amma zaman shi a asibiti zai janyo maka matsala da ma ni kaina. Ni kuma wallahi ba zan yarda ka ƙara ja mini banzayen matsalolin ba, ina zama na lafiya. Kallanta ya yi fuskarsa a haɗe ya ce, "Ki yi haƙuri Ummi, a gaskiya ba zan iya ɗauke shi daga nan ba. Bugun ƙirji ta na yi, bugun ƙirji na nuna na isa da shi, shi yasa na kawo shi nan. Saboda tsoron Hajiya kawai ba zan lalata aikin alkhairin da ne niyya yi ba. Ummi, ke ma ya kamata a ce kin rage tsoron nan da kike mata. Tsoron Hajiya yana sa ki kina aikata kuskure a kowane numfashi na rayuwarki." Tsoro ta tsura masa a ido ta yi, gaskiya ne abin da ya faɗa fa. Amma da yake abin ya gauraya da jininta, sai ta rufe ido ta ce, "Na ji, ina tsoronta, kawai ina so ka ɗauke shi daga asibitin nan." Kallon mamaki ya mata ya ce, "Hajiya, Alhaji ne fa, ɗan uwan Alhaji na abbanmu. Ya za ki ce a masa haka?" Cike da ƙaguwa ta ce, "To na ji, idan ba za ka fitar da shi ba, ka faɗa wa Hajiya ta san da zaman shi, da kaga idan ta amince shi kenan sai ya zauna." Tashi ya tsaye juya mata baya yana faɗan, "Hajiya dai, Hajiya dai, wai abin alkhairi ma sai ka nemi umarnin Hajiya? To wai ita ta busa mana rayuwar nan ne ko menene?" Miƙiya Ummi ta yi ita ma ta ce, "Na sani dama ba za ka yi ba, ban isa na saka ka kai ba saboda baka ɗauke ni bakin komai ba. Ka je ka yi duk abin da ka ga dama, amma ka sani shirme ko haukanka ba zai ƙara sa ni a damuwa ba. Yanzu ɓace mini da ganina." Kallonta ya ce, "Ummi, me yasa kullum sai ki kore ni daga wajenki? Kina yawan faɗa min ɓace mini da gani, me yasa?" Cikin ɓacin rai ta juya mishi baya ta ce, "Saboda ban son ganin ka." Ƙuri ya mata da ido yana kallonta, ta juya masa baya. Rintsa ido yana sauke numfashi yana son zuciyarsa ta kwanta. Buɗe ido ya har sun yi ja sosai, a jijiyar kanshi duk ta fito. Dunkule hannun shi ya daki bangon wurin, juya baya yayi shi ma a lokacin ta juyo da sauri, tana juyawa suka haɗa ido. Yace, "Ba kya son gani na, ni ɗan halaka ne Ummi, kuma mai biyayya. Tunda har kika faɗa da bakinki ba kya son gani na, zan miki nesa da kaina ta hanyar samar miki da farin ciki. Amma duk da haka duk ranar da kika buƙaci na zo gare ki zan zo da sauri na, saboda ke mahaifiyata ce kuma ina son ki, ina son ki sosai, ina son ki Ummi." Fita ya daga ɗakin sai kawai Ummi ta durƙushe ta fashe da kukan da bata san ma meye na meye ba. Shi ma yana fita bai kula kowa ba ya nufi ɓangaren su. Amna na zaune cikin ƙananan kayan riga da wando, sai yara da ke wasan su. Cikin dakakkiyar murya ya ce, "Ki shirya kayan yaran nan, da safe za mu tafi Niyami." Zaro ido ta yi ta bi shi da kallon mamaki, shi kuma kai tsaye ɗakin shi ya shiga. Kamar hauka haka ya shiga haɗa kayan shi yana turawa a akwati. Jin Amna ta shigo shi kuma baya so ya zubar da hawaye gabanta ko ya sauke haushin shi a kanta, ya sa shi saurin shigewa ban ɗaki. Da kallo ta bi shi cikin sanyin jiki ta kalli kayan da yake ta bankawa a akwati. A hankali ta shiga gyara zaman kayan tana saita su tsawon lokaci kafin ya fito. Yana ganin ta ya sunkuyar da kai ya ce, "Ba na so ki aje min kaya, ki je ki haɗa naki da na yaran nan. Idan kuma ba za ki tafi ba ke kika sani, zan ɗauki yarana." Da sauri ta ce, "Amma ya?" Da ƙarfin kamar zai tsaga ɗakin ya ce, "Amna, ba na son tambayar banza, ki yi abin da na faɗa miki kawai mana." Shagwabe fuska ta ta sake takowa za ta matso, ya sake daka mata tsawa, "Amna, ki fita ki bani wuri, ban son ganin kowa a kusa da ni, ba na so na sauke ɓacin raina a kanki." Da sauri ta sake takowa gaban shi tana faɗin, "Na yarda, ka huce." Wani bazawarin mari ne ya ɗauke fuskarta da shi da ya sa ta faɗa kan gado da ƙarfi ta kifa gabaki ɗaya. Rintsa ido ya yi don har cikin ran shi ya ji marin. Cikin haushi da faɗa ya ce, "Na faɗa maki ki nesa da ni mana, wai ke ba kya fahimta ne? Ki dinga yin nesa da ni kamar yadda kowa ke yi mana. Yanzu gashi kin sa na mare ki a banza." Juya baya da ƙarfi yana dafe kan shi cikin rawan jiki na bala'in marin da ta sha tana karkarwa ta miƙe cike da ƙarfin hali ta riƙo hannun shi. Juyo da shi gabanta suna haɗa ido ta fashe da kuka tana shafa kanshi ta ko ina tana faɗin, "Don Allah ya Ammar, ka daina tsorata ni kake idan ka yi irin hushin nan. Ba na so, ka daina kaji. Na yarda ka huce a kaina, amma kar ka cutar da kanka ko wani, don Allah kaji."
Tsakiyar idanta yake kallo, sai ya ji hawaye na fitowa a idon shi. Cakuma ta yi da ƙarfi ya matse ta, ya ce, "Me yasa Amna? Me yasa Amna?" Kuka kawai take har da ajiyar zuciya. Jawo ta yi jikin shi sosai, rungume ta, tun yana yi a hankali har ya fara saka a ƙarfi yana matse ta sosai kamar zai mayar da ita ciki. Duk da tana jin zafin, amma haka ta daure. Sun jima a haka kafin ya ɗago ba alamar annuri. Ya sake ta ya juya zai bar ɗakin. Da sauri ta riƙo hannun shi ta ce, "Ina kuma zaka je?" A hasale ce, "Yaro na yaro ne ni Amna da sai kin tambaye ni inda zan je?" Girgiza masa kai ta ce, "A'a, amma ba zan barka ka fita a halin nan ba ya Ammar. Idan ka fita ranka a ɓace zaka iya yin komai." Tsabar neman fitina sai ya rufe ido ya ce, "Amna, ni mahaukaci dama kike kallo na ban sani ba? Eh, lallai yau ta tabbata kowa mahaukaci yake ɗauka ta." Cikin zubo da hawaye ta girgiza masa kai alama a'a. Kwafaye ya juya zai fita, ta sake riƙe hannun shi, fisge waye da ƙarfi zai bar ɗakin, ta tare gabansa da gudu, rufe ƙofar ta yi cikin kuka ta ce, "Wallahi babu inda zaka je. Na san halinka ya Ammar, in dai har ka fita yanzu sai ka nemi wani da masifa, ka bige shi ko ya bige ka, shine burinka. Don haka na zaɓi ka zauna tare da ni, in ya so ni ka kashe ni, amma hankalina ba zai kwanta ba don ban san da wa za ka yi rigima ba." Bel ɗin shi ya fara zagewa yana faɗin, "Shikenan, bari na fara miki laga-laga sai na bi ta kanki na wuce." Matsowar da ya yi kusa da ita da sauri ya sa ta yi saurin dukewa ta yi ƙasa tana jingina a jikin ƙofar. Yana gani saki ɗamarar cike da tausayinta ya sunku ya kamo ta. Buɗe ido ta yi ta kalle shi, sai ya rungume ta ya ce, "Amna, baki da hankali ko kaɗan." Sai da ta rungume shi sosai ta ce, "Na sani ya Ammar, shi yasa nake so ka dinga saita ni." Tallabo kanta ya haɗe bakin shi da nata ya shiga tsotsa, shiru komai ya kwanta, aka shiga wata duniya. Ta ɗauka an bar maganar tafiya, ashe ko kaɗan. Cikin muryar bayar da umarni ya nuna ta ce, "Ki tabbata kin haɗa kayanki da na yaran nan." Kallon shi ba za ta iya magana ba yanzu kam, don za su sake sabon matsala, sai kawai ta bi shi da to da niyyar yin sun tafi ta lallaba shi, ta san me ya faru, ta san me ya faru haka. Washe gari da sanyin safiya suka fito a shirye, ko falon Hajiya bai shiga ba. Ya ce Amna dai ta je ta faɗa musu za su yi tafiya don kar a ga ba sa nan. Haka ta shiga jiki a sanyaye. Bayan ta gaishe su ta faɗa musu, kowa ya yi mamaki, amma tunda ta ce tare da shi ne sai aka bi su da addu'a kawai. Tare da Hamna suka fito, suka tsaya farfajiyar gidan inda suke iya hangen shi tare da yara a mota yana jiranta. Tsaye suke suna sallama inda Hamna ke ɗaga wa yaran hannu, idan shi na kanta. Ya fito da wayar shi, sako ya rubuta ya tura mata, yana ci gaba da kallon fuskarta. Tana jin wayar ta ta yi ƙara, ta fito da ita ta duba. Kallon shi ta kuma kallon wayar. Sako ne ba mai tsayi ba, Amna amanar shi, amma amanar shi da abin da yake nufi da kuma yadda ita ta fahimci saƙon ya yi kusa ya tsayar da tafiyar jinin jikinta. Kaɗan ne ya rage bata iya nuna abin da ke ranta ba. Kafe wayar ta yi da ido tana sake maimaita karanta saƙon mai ɗauke da wasu tsirarrun kalmomi kamar haka: "Ban san me yasa ke da Umi kuka tsane ni ba, amma zan tafi, na yi nesa da ku don na hutar da zukatanku." Suka tsane shi fa ya ce, shin ya san me take ji a zuciyarta ne a game da shi ko kuwa bai sani ba? Amna da ke kallonta ne ta ce, "Yes, yar uwa, yar uwa, ko za mu tafi tare ne don kar ki yi kewata?" Cikin gigita, cikin rashin sanin madafa, cikin hargagi da son fitar da abin da ke ranta, cikin yanayin da bata san ta yi magana da shi ba, yanayin da bata taɓa ma yar uwarta magana ba, sai gashi yau dalilin namiji ta mata tsawa ce mai ban ta mata tsawa ce mai ban tsoro ta yi mata ta hanyar faɗin, "Ba zan je ba malama, ki rabu da ni, ki yi rayuwar ki na yi tawa, duk ke ci silar komai." Tana gama faɗa ta taka da sauri ta nufi motar ta tafi da niyyar yin wani abu daban, amma Amir na leko kan shi ta mota ta sauke ido akan yaron, sai ta ji ta rasa kuzari da ƙarfin halin, sai kawai ta juya ta nufi inda motar ta take da sauri. Amna da ta yi mutuwar tsaye, odar da ya mata ce ta farfado da ita daga doguwar sumar da kyar ta iya daga kafarta ta shiga motar suka fita daga gidan. Sai da ta ga fitar su da wasu mintuna kafin Ta fita ita ma tana kuka. Ammar dai ya tafi da iyalin shi, inda suka kwana 2 a garin Niyami a masaukin da mahaifin Amna ya tanadar masu. A kwana na uku ya gama musu shirin komai, har da allura sai dai aka musu na shiga wajen ƙasar su. Tiket ya cirar musu, ya aje motar shi a nan gidan, suka tafi Kotono. A kwanakin da suka sai da ya magana da abokin shi likita, wanda ya yarda da kwarewar shi, kan ya ci gaba da duba mishi Inusa, sannan duk abin da ake buƙata a yi mishi magana zai bayar. Sun isa lafiya, kuma da yake harkar ce ta dala, ya samu masaukin da ya dace da tsarin shi da kuma iyalin shi. Sun fara rayuwarsu kamar yadda suke yi a gida, amma a nan kullum zai fita waje sai Amna ta ce kula kar ya ja musu rigimar da za a kona su da ransu. Shi kuma abin da yake faɗa mata shine, "Amna, ke ma mahaukaci kike ɗauka ta ko? Amma ba komai, zan kiyaye ko saboda ke." A gida fa abubuwa sun shiga juyin waina, inda komai ya fara tafiya a hargitse. Hajiya da kanta ta ce ta amince da auren Junaid da Salma, sannan ta bawa Amar dama ya nemi auren Farisa. Ta ɓangaren Junaid an yi matuƙar farin ciki ganin zumunci zai yi haɗu ta nan wajen. Amma a ɓangaren Amar tashin hankali ne ya kunno kai daga wajen Umaima, don kuwa ranar da ta ji labarin sai da ta yi mata dukan tsiya har cikin falon uwarta. Haka ya ɓata ran Amar, ya ce ta je gida kawai sai ya neme ta. Alhaji ne ya ba shi haƙuri, ya ce lallaɓa ta, kishi ne. Zainabu ma haƙuri take ba ta don ita yanzu ta nutsu tun abin da ya faru. Amma Umaima sai botsarewa take, wai akan me zai mata kishiya, kuma kanwarta ma da ta yarda da ita har take shiga ɗakin baccin shi saboda gudun matsala. Yasa su ya ban da labaran cewa in akwai matsala kawai a bari. Hajiya ta ce ai bata isa ba, Umaimar banza ko uwarta bata isa ba ta hana auren ba. Farisa aka tambaya idan tana so to babu fashi. Abinda ta faɗa kawai shine ni karatu nake so na yi. Hakan ya sa Amar ɗaukar alkawarin barin ta te karatunta har aiki ma idan tana so. Magana takan kama sosai har an yi komai an gama an saka rana. Duk da akwai mutane a gidan kuma ana hayaniya, amma kowa ya tabbatar wa kanshi akwai mutum ɗaya da babu a gidan. Babu nishaɗi ko wata raha. Hajiya, Alhaji da Ummi abin ya fi damun su fiye da kowa, ko kiransu a waya bai cika yi ba sai ya kwana 2. Yanzu Hajiya sai ta wuni ta kwana a kujerar nan zaune, bayan gaisuwa babu wanda zai tsokane ta ko ya saka ta dariya ko nishaɗi. Idan abinci ake ci haka kowa zai gama ya tashi, in ba tashin hankali ba na auren Amar ko kuma saɓani na zaman tare, baka jin komai a gidan. Don haka yanzu kowa ya zama shiru, zaman ɗaki ya fi yawa. Kowa sai ya haɗa kan yaran shi ƙanana ya shige ɗaki ya zauna abin shi. Har Zaituna ma da ke da yarinya ɗaya, sai dai ita suna waya da Ammar kullum don yana girmama ta sosai. Hamna ma gaba ɗaya ta canza kamar ba ita ba, jikin nan nata duk ya rage, yanzu sai lalacewa take, ta fi son zama wajen aikinta fiye da ko ina. Idan ka ganta a gidan nan da dare ne, kuma gari na wayewa za ta yi sammako ta fita. Hatta Shirim yanzu ta rage kusanci da shi kamar da, sai dai tana waya da Amna akai-akai suna gaisawa. Wani lokaci haka za ta tashi ta yi ta ɓata rai a banza. A haka ita ma rayuwar ta gode wa Allah kawai za ta ce. Ita ma rayuwar ta gode wa Allah kawai za ta ce. A kwana a tashi ba wuya a wurin Allah, sai gashi an sake ɗaura auren Junaidu da Salma da kuma Amar da Farisa, sai Jamil da amaryarsa Zainab. Shi ma amare sun tare sun fara rayuwarsu mai cike da jarabawa. Tun da aka yi bikin aka gama, Umaima ke hushi da Amar, ba ta kula shi har ranar girkinta ya zagayo da safe, ina abin kari? Ta ce ai bata dafa da su ba. Banza ya mata ya fita. Da rana ma bai dawo gidan ba. Da dare ma da ya tambayi abinci ta ce ya je amaryar shi ta bashi. Murmushi ya mata ya fita daga ɗakin. Yana zuwa ya samu amaryar shi kam ta mashi dabara ya cika cikin shi. Ko da ya dawo bai kula ta ba, ya kwanta shi ma. Washe gari ya bata kuɗi, haka ma Farisa ya ce ta yi girki lokacin da take aiki a madafa. Umaima ta dinga masifa akan me za ta karɓe mata ranar girki, ita dai Bata ce komai ba saboda tana tsoronta. 'Yan uwa, wata rayuwa wata abu ce da ke tattare da ƙalubale da shuba. Wani lokaci za ta iya zuwan maka yadda kake so, wani lokacin kuma ta zo da saɓanin haka. Ka yarda ka karɓa ko kuma ka kafirce mata, ya rage naka. So da dama mukan so abin da ba alkhairi ba ne a gare mu, haka ma sautari mukan fifita tsana ga wanda yake alkhairi gare mu. Shi ya sanya a kullum ya kamata ka yi fatan zaɓin Allah. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.